Kuma ya janye ga uba a gare shi, sauran shugabanni na jam'iyya, wakilan jami'an tsaro, wakilan INEC, muna muku sallama ya ta addinin Musulunci: assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna muku barka da zuwa, kuma muna muku fatan alkhairi. Muna fatan Allah ya sa yi taro lafiya, tashi lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Mai girma sakatare, muna godiya. A halin yanzu za mu kira shugaban wannan jam'iyya, distinguished Senator Alhaji Musa Shu'aibu Ungogo, da ya zo nan ya yi jawabi ga manyan baƙi da suka halarci wannan taro. Distinguished.
Assalamu alaikum. APC! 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 Jama'a, assalamu alaikum. Kullum abin da muke faɗa, muna neman taimakon Allah kan wannan tafiya. Kuma kullum muna gaya mutane cewa Allah daga babu yake akwai. Shekara 2, 3 har zuwa wata 5 baya, in ka ce za a yi irin wannan a Kano, wani zai ce yana da ja. Abin da ya sa kullum ake maganar cewa canji, canji, to canjin sai kun ga dama canjin zai yi. Saboda waɗannan mutanen, idan kuka kare musu kallo da kyau, za ku ga so suke su mutu suna cin kayan mutane. Domin yau sai su shiga jam'iyya, wannan ya zama gwamna shekara 8 a wancan jam'iyya, ya yi sanata, ya ce jam'iyyar ma wancan barayi ce ta ɗan wuta ne. Ya sake komawa ya dawo wata jam'iyyar, ya ce wannan jam'iyyar da ba ta yi masa abin da yake so ba, sai ya ce wannan jam'iyyar ita ma ta azzalumai ce. Sai suka sake taruwa, suka sake komawa waje ɗaya, suka kai suka wa Allah mazauni a gidansa, suka ce tunda duk mutane sun gane su, sun kira wancan jam'iyyar, ko ba wasu mutane ne sababbi, yan PDP nan su ne da yan APC. Yanzu sun koma yan takara, sun yi zaton a gidan wani ake ba da mulki, to shi takara yake ba wa Allah, shi ke ba da mulki. Sun tattara a gidansa, duk abin da ya faru a garin nan, ba wuta, ba ruwa, ba magani, ba tsaro, ba komai, dukkaninsu su ne suka jawo wannan. An ja yara su ta shan ƙwaya, a ta bin su. Kullum na faɗa, litan mai dizal ₦800 ce. In ka je gidajensu, za ka je ka tarar janareta ƙato kwana yake yana aiki, ko kuma kuna ta haƙilo sai damuna ta yi ka tafi gidanku ku ta face-face in damuna ta yi dan kan ruwa ya shiga muku. Suna zuga ku, an ɓata da ƴan uwa, an ɓata da dangi, an ɓata da maƙota saboda su. To kullum shi ne muke gaya mutanen Kano, a ɗauki plan B. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Mu yi wa kanmu kiyamar laili, mu ajiye waɗannan mutanen wuri ɗaya. Muna ta ba da misali da Inyamurai. Idan za ka ɗauko mutane da za ka ce ba ma su san me suke ba, su hankakan takare ne, ba su san daga inda suke ba, kuma ba su san ma inda za su ba, su ne sai dai ka ɗauki Ibo. To yau Ibo sun yi tunani, sun koma garinsu, sun ajiye PDP, sun ajiye APC, sun ɗauko Soludo daga jam'iyyarsu ta APGA, sun ajiye waɗancan 'yan hayaniya. Ya zama mana wajibi mu ajiye waɗannan mutanen, kowa ya zama sarkin yaƙin zaɓe na yadda za mu ci zaɓen nan. Ku koma ku gaya mutane, waɗancan so suke su mutu suna cin kayan mutane. In yau sun ga dama sai su yi fasa su koma can, yau sai su koma can, kuma duk an ɓata da su. Ya zame mana wajibi, ya zame mana wajibi a kan mu zo mu kore su daga garin nan. Kore da za mu yi musu shine koren ƙuri'a. A gaya wa mutane a zauna lafiya domin mu kore su daga tsarin nan da suka zo suka dawo da mutane a cikin wahala da masifa da kirdo da babu. Allah shi ne shaida, kullum na faɗa, ɗan takararmu daban yake da duk ɗan takarar da ya takara a garin nan. Idan ka ɗauko daga kan Rimi, ka zo kan wannan wanda yake yanzu, ka ɗauke gwamnan duka, ka ɗauke gwamna Rimi, gwamna, ɗauke gwamna, ka ɗauke Sai bakin zoye gwamna, cire gwamna. Ka ɗauke Kabiru Gaya gwamna, cire gwamna. Ka ɗauko Rabiu Kwankwaso, cire gwamna. Ka ɗauko har wannan na yanzu, har Malam Shekarau, cire gwamnan. Ka kalle su baya ba gwamnan, babu wanda ya kai amfana wa mutanen Kano, amfana wa mutanen Kano kamar shi. Don kullum in ka gan shi, ina yake ilmantarwa, me yake yi ilmantarwa, me na za shi ilmantarwa. Sai da ya sassauta harkar rikicin addini yake ba wa kowa. Kai, muna da waɗanda 'yan uwanmu ba musulmi ba ne, sun ce su da shi suka yarda, ba da masu musuluncin kurege ba. Kullum na gaya wa mutane shine ku kiyaye waɗannan 'yan neman mukamin. Kullum in suka ga dama haka za su. Kun ga yadda suka yi wofantar da gari, samari babu aikin yi, sai dai a haɗa rudu a yi ta magana. Gwamna ya sha shayi, ya yi tunanin gadar sama, ya yi tunanin a yi maka kilomita biyar biyar, har ya gama ma ba a gama ba. Duk irin wannan, ko wani ya fice da wani daidaita sahu, babu sahun bare ma a daidaita shi. Assalamu alaikum.
Mai girma ciyaman, Allah ya saka da alheri. Kuma kamar yadda mai girma shugaban jam'iyya ya bayani, His Excellency Sheikh Malam Ibrahim Khalil, kowa ya san Allah ya mai da shi gwamna, an daina cin makabarta, domin shi ne malami, su suka san menene amfanin makabarta. Malam ba shi da yunwa ta fulotu balle ya je ya cire makabarta isiya. Malam ba zai cinye masallacin Idi ba, sai dai ya yi ƙoƙarin a daɗa faɗaɗa masallacin Idi. Malam ba zai sa a yi daba ba, domin malam abin da yake koyarwa ilimi, kuma dukkan wanda zai koya maka ilimi shine tushen komai na rayuwa. Arziki ba a neman arziki sai ka yi ilimin da ake zuwa a koyi sana'a. Haka aiki, haka soja, haka ɗan sanda, haka ɗan siyasa. Malam shine tushen wannan abu. Muna godiya, shugaban jam'iyya. Mai jawabi na gaba shine shugaban 'yan takara na jam'iyyar ADC na jihar Kano, Honorable Muhammad Maihaja. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على نبي الكريم. ADC, ADC, ADC. Jama'a, salamu alaikum. Sunana Muhammad Bala Mai Hajja, shugaban 'yan takara na wannan jam'iyya mai albarka ADC. A madadin 'yan takara gaba ɗaya, zan miƙa saƙon godiyanmu. Musamman za mu fara a maraba da manyan baƙi da suka halarci wannan taro. A shi ƙirjin biki, shugaban wannan jam'iyya ta ADC, Sanata Alhaji Musa Shu'aibu Ungogo, tare da ɗan takararmu, malaminmu, Malam Ibrahim Khalil. Ina dafa masa baya, ɗan takara da ya janye masa, Malam Balara Rufai, mune musu maraba. Hakanan muna sake miƙa marabanmu ga wakilin jam'iyya a national level da ya halarci wannan taro. Hakanan muna sake miƙa marabanmu ga jami'an tsaro da shugabanninmu da suke cikin wannan jam'iyya mai albarka, maza da matansu. Muna cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, muna miƙa godiyanmu ga shi shugaban wannan jam'iyya, Alhaji Musa Sha'aibu Ungogo, sanata, sabida wata tarbiyya muka daɗa koya a cikin wannan tafiya. Alhamdulillah, tun shigowarmu dukkaninmu ɗaiɗaikunmu Allah sai ya haɗa fusakunmu, ya sa mutane ne aƙilai. Ɗaya bayan ɗayan mu a cikin duk ɗan takarkarin nan gaba ɗaya, ka kalli fuskar su, za ka tabbatar mutane ne masu tarbiyya. Ba wani wanda za ka gani ka gan shi cewa a karkace yake. To wannan ni'ima ce. Sannan shi shugaba, kullum aka zo da wani abu wanda zai zama tsari, wanda zai kawo saɓani, sai ya zauna ya daidaita wannan al'amari, har ta kai kawo cewar Wannan jam'iyya ba sai an tsaya primary election ba, za a sasantawa tsakanin 'yan takarkari. Kuma wannan sasantawa, Allah Ubangiji ya ba mu nasara a cikinta. An sasanta daga kan gwamnanmu Malam Ibrahim Khalil zuwa 'yan majalisar tarayya zuwa 'yan majalisar jiha. Kuma an yi wannan abu zuwa yanzu nan da nake maganan nan, an samu nasara 100% a wannan sasantawa. To, ba abin da za mu yi sai godiya ga shugabanci na jiha da shugabanci na tarayya da suka ba mu goyon baya a cikin wannan tafiya. Kuma muna roƙon dukkanin 'yan takarar da ya tsinci kansu a cikin wannan takara, mu haɗa kanmu, kalma ɗaya ce, mu kalli junanmu da alkhairi. Saboda haka idan muka yi wannan, Ubangiji zai kawo mana taimakonsa. Saboda duba da wannan lokaci, zan tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya, Honorable Mai Haja. Da fatan in ka shiga house za a buɗe hanyoyin da matasa za su amfani haja. A halin yanzu muna kiran Honorable Balarabe Rufa'i, wato adalin matashi kuma mai hangen nesa, wanda ya fito takarar gwamna a wannan jam'iyya saboda hangen nesa irin nasa da tunani da haƙuri da adalci. Ya ga cewa ba zai tsaya ma su yi zaɓe da Malam Ibrahim Khalil ba, shi a matsayinsa na ɗa a gurin Malam Ibrahim Khalil ya bar masa wannan takara, ya yi wannan takara. Muna ma godiya, Honorable Balarabe Rufa'i, kuma al'ummar wannan jam'iyya suna buƙatar su ji jawabi daga bakinka. You are welcome.
ADC, ADC, ADC. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين. Kamar dai yadda jawabi ya gabata da shi mai gabatar da jawabai, sunana Balarabe Rufa'i, ɗan takarar gwamna na jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyyar ADC mai albarka, wanda a wannan rana mai albarka kuma, kamar yadda na yi ta maganganu a kafafen yada labarai cewa muna jiran wannan rana, idan Allah yadda za a gani jam'iyyarmu, na cika baki cewar jam'iyya ce ta mata, matasa da malamai. Kuma na cika baki cewar jam'iyyarmu jam'iyya ce mai tarbiyya, jam'iyya ce wacce take ba za ku ji kunji kunji a cikinta ba, domin inda aka ce akwai malamai a ciki, to insha Allahu akwai tarbiyya kuma akwai nasara. To, a bisa wannan, ni ina so in shaida muku na janye takarata ta gwamna da nake yi domin babban malaminmu Sheikh Malam Ibrahim Khalil ya ɗau wannan gabara na gyara wannan jiha tamu mai albarka. Kowa ya sani tarbiyya a wannan jiha tamu ta taɓarɓare. Matasanmu wanda suke su ne ya kamata a ce ana sa rai za su karɓi, to ƙididdiga ta nuna wannan jiha tamu mun fi kowane jiha matasa masu shaye-shaye. Kuma ko a zaɓuɓɓuka da suka wuce, kun ga yadda wasu jam'iyyu suke zaɓuɓɓuka inda aka sami wasu matasa har ma da aka rasa rai domin wannan zaɓen fidda gwani da suka yi. Da mu kuna gani a wannan rana cikin jin daɗi da musabaha mun haɗu tare da babban malaminmu, kuma ni na janye masa wannan takara. Kuma ita jam'iyya, a bisa irin wannan abu da suka ga na yi, jam'iyya ta bani kai cewar duk wani mukami da nake so Duk wani mukami da nake so a wannan jam'iyya an bani. An bani mukamin sanata ta Kano ta Tsakiya, da yake ni daga ƙaramar hukumar Birni da Kewaye nake. Na ce na gode, gaskiya ba na son mukami na sanata. Ba dan komai ba, yawancin sanatocinmu suna can Abuja, ba a jin ɗuriyar su, suna ta ciniki da manya-manyan ma'aikatan gwamnati, suna tara kuɗi suna ɓoyewa. Na ce ni ba na sha'awar wannan mukamin. Aka ce to me yasa ba zan samu ɗan majalisar tarayya ba? Na ce to ni dai ya kamata a sani, babban abin da ya sa na fito wannan takara ta gwamna a jihar Kano, ni ma jihar Kano ce ta dame ni. Idan da wani mukami da nake ganin zan iya yi, tunda jiha ta ce ta dame ni, to bai huce na karɓi mukami ɗan majalisar jiha ba, na wakilci ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. Ina so ku sani, a wajejen abokan zamanmu, za ka tarar profesa ma ya fito yana neman kansila. Ya kamata mu sani wannan abu da muke na siyasa da muka shiga abu ne mai daraja, ba abu ne da za a bawa mutane da ake ganin ba masu daraja bane a cikin al'umma, ba abu ne da za mu bawa 'yan iska ba, ba abu ne da za mu bawa wanda suka mai da siyasa kasuwanci ba. Shi sa ni ko kansila ne aka bani zan karɓa na yi a wannan jam'iyya. Kansila ma babban mutum ne, amma a wannan ɓangare namu mun ɗauki wannan abu na shugabancin al'umma mun riƙe shi da riƙon sakainar kashi. Wannan dalili shi yasa na bawa Malam Ibrahim Khalil domin ya riƙe wannan mukami na gwamnan jihar Kano, domin shi shugabanci ana buƙatar amincewa, sai ka amince da mutum. To Malam Ibrahim Khalil yana da amincewar mutanen jihar Kano, kuma a ku abin da kuka sani yana yi, da wanda mu muka sani yana yi akan ci gaban wannan jihar, wanda ba za mu iya faɗa a nan ba, da kuma sauran manya na jihar Kano, su ne suka haɗu suka ce lallai ni ya kamata in janye a bashi wannan dama. Kuma alhamdulillah yau gashi mun bashi. ADC, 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 alheri. To masha Allah, Allah ya ba mu sa'a.
Muna godiya, distinguished Senator Tobe. Insha Allahu an tsayar mana da ɗan takarar sanata matashi maji ƙarfi, tunda ina ganin dai Balarabe Rufa'i ko kokowa za a yi, in ya kamo wancan na wa'yancan ya ajiye, shi kuma wancan dama ya kwana dubu, sai ya ɗora a kai, sai ya sa ƙafa ita ki. A halin yanzu ina sanar da mai girma ɗan takarar gwamna da sauran jama'a 'yan wannan jam'iyya cewar akwai mata da suka dawo wannan jam'iyya ta ADC daga jam'iyyar APC wadda za a yi jana'izarta. Sun dawo wannan jam'iyya ne domin sun ji cewa Malam Ibrahim Khalil shine ɗan takarar gwamna a wannan jam'iyya, saboda haka suka ga ya kamata su fita daga waccan jam'iyya wadda take lalata tarbiyya, su dawo inda tarbiyya za ta ginu. Da fatan Allah Ubangiji ya sa kun shigo a sa'a, daga nan za mu raka malam gidan gwamnati insha Allah bayan zaɓe. Mr. Daisy.
Malam Ibrahim Khalil Kano, ADC Party Kano. Malam Ibrahim Khalil Kano,
Baiwar ka ne kawan mai waƙa ino da dawa. Sako kake faɗi ni ta kira ga talakawa. Mana za mu tafiyar malam bai gudun mutane. Ibrahim Khalil muke so.
Shi ke da al'umma kuma baya gudun mutane.
Dubin salatuka rabu da dawa annabi na.
Ibrahim Khalil muke so.
Ya
Kawai a sake. Ibrahim Khalil muke so.
Jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda sanarwa ta zo mana yanzu, Honorable Balaraba Rufa'i shi ya ce baya buƙatar takarar sanata, baya buƙatar ya gudu ya bar mutanen jihar Kano. Abin da ya dame shi al'ummar jihar Kano da kuma ci gaban jihar Kano. Saboda haka Honorable Balaraba Rufa'i shi ne ɗan takara na majalisar jihar Kano da wanda zai wakilci ƙaramar hukumar birni da kewaye, wato Kano Municipal. A halin yanzu za mu karanta sunayen 'yan takara. Kasancewar gurin ba shi da faɗi, ba sai sun hau ba. Idan mun kira sunan ɗan takara, ya ɗaga hannunsa ko ina ike, jama'arsa su yi kabbara ko su yi tafi, abinda dai suka ga za su iya yi. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, nake sanar muku da Ahmad Adam Umar shine a ɗan takararmu na majalisar jiha daga ƙaramar hukumar Ungogo. Akwai Honorable Balaraba Rufa'i, shine ɗan takararmu na majalisar jiha daga ƙaramar hukumar birni da kewaye, wato Kano Municipal. Akwai Hamisu Yahaya Sadiq daga Dawakin Kudu. Akwai Ibrahim Muhammad Lawal daga Dala Tushen Birni. Akwai Yawo Usman Garba daga Madobi, dab da birnin Kano. Akwai Shehu Idris Yusuf daga ƙaramar hukumar Tudun Wada. Akwai Abba Sagir Ishaq daga ƙaramar hukumar Tarauni, 'yar ƙarama da albarka. Akwai Anas Muhammad Sulaiman daga ƙaramar hukumar Fagge. Akwai Muhammad Sa'id Madobi daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Akwai Muhammad Sa'id Madubi daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Akwai Haruna Yahaya Tadani daga Rogo. Akwai Yusuf Tasiu daga ƙaramar hukumar Kura da Garin Malam. Akwai Usman Ahmad Idris daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Akwai Ma'azzam Sammani Lawan daga ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Akwai Yusuf Garba Abdu daga ƙaramar hukumar Gwale. Akwai Yahaya Usman Bichi daga ƙaramar hukumar Bichi. Akwai Abdullahi Sulaiman daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda kakanninmu suka fito kenan. Akwai Alhaji Usman Ali daga ƙaramar hukumar Gaya. Akwai Abdulbari Abdulhaya daga Garko. Akwai Abdullahi Muhammad Tijjani daga Minjibir. Akwai Sunusi Shu'aibu Ibrahim daga Kiru Local Gamma. Akwai Muhammad Kabir Ibrahim daga ƙaramar hukumar Warawa. Akwai Iliyasu Alhussein Danjuma daga ƙaramar hukumar Bebeji. Akwai Musa Ma'azu daga ƙaramar hukumar Ajingi. Akwai Awwal Sa'id Idris daga ƙaramar hukumar Albasu. Akwai Ukashatu Abdullahi daga ƙaramar hukumar Rano. Akwai Sani Muhammad daga ƙaramar hukumar Wudil. Akwai Kabiru Alhassan Takai daga ƙaramar hukumar Takai. Akwai Salisu Adamu Ahmad daga ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa, amma fa Kunci an canza mata suna kamar yadda kuka sani. Akwai Alasan Idris daga ƙaramar hukumar Gwarzo. Akwai Muktar Abdullahi Inuwa daga ƙaramar hukumar Bunkure. Akwai Ibrahim Adamu Sa'id daga ƙaramar hukumar Gabasawa. Akwai Gali Muhammad Ma'azu Doguwa daga ƙaramar hukumar Doguwa. Akwai Sagir Ahmad Muhammad daga ƙaramar hukumar Gezawa. Akwai Amina Ali daga ƙaramar hukumar Makoda. Akwai Mubarak Anas daga ƙaramar hukumar Kibiya. Akwai Bello Tukuru Garo daga ƙaramar hukumar Kabo. Akwai Rabi Ismail Rimin Gado da Rimin Gado da Tofa. Akwai Badamasi Jafar Musa daga ƙaramar hukumar Bagwai da Shanono. Akwai Aliyu Usman Yaro daga ƙaramar hukumar Ƙaraye, ƙarshen Kano. Wayannan sunaye mutum 40 su ne 'yan takarkarinmu na majalisar jihar Kano daga jam'iyyar ADC mai albarka, wanda muke musu fatan Allah ya sa mu share wayannan kujeru guda 40 gaba ɗaya. Za mu je kuma daga ajandan mu ta gaba. Na faɗi taron. Jama'a, salamu alaikum. To, a yanzu za mu kira mai gayya, mai aiki, mai burin yin gyara, kuma wanda yake kan hanyar gyara yake yin gyaran zai. Allah, jama'a, ku dan buɗa mana hanyar nan ta da kan bene arewa, ko ku shiga daga cikin ofis da Allah. A yanzu aiki aski ya zo gaban goshi, domin a yanzu za mu kira His Excellency to be Akramakallahu a Sheikh Dr. Malam Alhaji Ibrahim Khalil, ɗan takarar gwamnan jihar Kano, kuma gwamnan jihar Kano in Allah ya amince.
Ibrahim Khalil na
A jama'a, salamu alaikum. Kasancewa lokacin sallah ya riga ya yi, a yanzu za mu kira mai girma don takarar gwamna kuma gwamnan Kano insha Allahu, akaramakallahu a Sheikh Dr. Alhaji Malam Ibrahim Khalil. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ADC ألف دال تاء، ألف دال تاء، ADC. Babban abin da za mu yi magana a kansa yana da yawa, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne wanda ya fi komai dacewa, ya fi kowa dacewa da a gode masa. Mun gode wa Allah tare da tuba gare shi da kuma ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Sannan kuma muna godiya ga shi Alhaji Balarabe Rufa'i na wannan goyon baya da ya nuna da kuma sadaukarwa da ya yi da kuma ƙoƙari na ƙarfin zuciya da fifita ƙasarsa da al'ummarsa a kan abin da yake na rayuwa. Abin da zan faɗa abu guda biyar ne. Abu na farko, mu nace da addu'a, mu nace da addu'a. Abu na biyu, haƙuri da juriya. A tafiyarmu ba mu yarda da cin zarafin wani mahaluki ba, ko kuma yin mummunan raddi ga wani mutum. Da haka abu na biyu shine juriya da haƙuri. Abu na uku, biyayya. Abu na huɗu, haɗin kai. Abu na biyar, aiki tukuru. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna godiya ga ubanmu, shugaban tafiyarmu, a Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya shige gaba. A halin yanzu taro ya zo ƙarshe. Muna fatan Allah da taro na gaba da zami na raka malam kamfen ya zamana mun yi shi lafiya, mun gama lafiya.
A yanzu ana neman akramakallahu Malam Abdulrazak ya zo ya rufe mana taro da addu'a.
Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya. اللهم يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك، لا إله إلا أنت. Allah ka ba mu nasara, Allah ka tabbatar da Malam Ibrahim Khalil, dukkanin 'yan takarar mu a matsayin shugabanni a jihar Kano. Allah, muna roƙonka don zatinka da ƙudurarka, Allah ka dafa mana, Allah ka riko da hannunmu, Allah ka zama jagoranmu, Allah ka zama gatanmu, Allah ka yarda da mu, Allah ka mana rufin asiri don zatinka da ƙudurarka. Abin da ya dame mu a cikin ƙasar mu, Allah ka mana maganinsa. Mummunan tashin farashi da muke fama da shi, Allah ka mana ƙarshensa. Allah ka sa hawan su dai zai zama sanadin ƙarshensa. Allah, muna roƙonka, rashin tsaro, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.